بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Our dear brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is our pleasure to announce that today, Thursday, the 29th day of Ramadan 1444, which is equivalent to 20th April 2023, marked the end of Ramadan 1444 after Hijrah of our most noble leader, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We received reports from various states and organizations on the positive sighting of the new moon at different locations. Therefore, we have accepted such reports because they have been confirmed and verified. We therefore declare that tomorrow, Friday, 21st April 2023, becomes the first day of Shawwal 1444 and the day for Eid al-Fitr. May Almighty Allah subhanahu wa ta'ala reward us for the ibadah we perform in the month of Ramadan and grant us Al-Jannah Firdaus without hisab. We thank Almighty Allah for being among His servants who witnessed the holy month of Ramadan and fasted in it. As always, we thank Almighty Allah for the blessings He has been showering on our country, Nigeria, and also call on Him to shower the same on the newly elected leaders of our country to steer the affairs of this great country towards sustenance of peace and stability. We also urge all Muslims, wherever they are, and especially in our great country, Nigeria, to continue to live in peace and harmony with one another at everywhere and every time we find ourselves, for our country to move forward, irrespective of religious or tribal differences. We thank Almighty Allah for this blessing on this holy month of Ramadan, and we thank Him for allowing us to be part of His servants who witnessed the holy month and fasted in it, and may He grant us Al-Jannah Firdaus. Eid Mubarak to all of you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwanmu jama'ar musulmi na ƙasarmu Najeriya da kuma sauran wuraren da muke hulɗa da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da farin ciki da godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kama yau ranar Alhamis 29 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar shugabanmu yayin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda daidai da 20 ga watan Afrilu 2023, ya zama ƙarshen azumin watan Ramadan na wannan shekara. Mun samu labaruka da rahotanni daga shugabanni daban-daban, musamman malamai da faɗin ƙasar nan, na tabbatar da ganin wannan watan Ramadan na watan Shawwal a yau. Ko mun karɓi wannan rahoto, mun gamsu bayan an tattauna an dudduba cewa hakika wannan watan ya tsaya. Bisa ga haka, gobe Juma'a 21 ga watan Afrilu ya zama 1 ga watan Shawwal 1442 na hijira, kuma ranar sallah ƙarama. Saboda haka muna kira ga jama'a musulmi da mu aji azumi gobe, Haramci mu yi niyyar zuwa sallar Idi a wurare daban-daban idan Allah ya kai mu gobe da safe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi ya saka mana da aljanna firdausi akan ibadun da muka yi na wannan wata mai alfarma mai albarka, da kuma addu'o'in da muka yi ma ƙasar mu Najeriya, da kuma zababbin shugaban da muka zaɓa a zaɓen da ya wuce, kwanakin da suka wuce, da kuma addu'o'in da muka yi zuwa gare su domin Allah subhanahu wataala ya musu jagora wajen shugabancin wannan ƙasa mai albarka. Muna ƙara kira ga jama'a musulmi da mu ƙara kyautata ayyukanmu a kan hanyoyin da addinin musulunci ya umurce mu da mu zauna lafiya da 'yan uwanmu ba tare da nuna bambancin ƙabila ko addini ba a ko'ina muke a faɗin ƙasarmu Najeriya. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya, mai nuna mana cikakken alherinsa da yake ba bayansa da suka azanci wannan wata mai albarka, don na mana shekaru masu yawa nan gaba cikin ƙoshin lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Eid Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabin mai alfarma sarkin musulmi kenan.